Alaikum.
Alaikum assalam. Habiba. Yau ke ke tafe?
Wallahi ni ce nake tafe.
Bismillah, zauna.
Ni ce nake tafe wallahi.
Bismillah, zauna.
Ah, ba zama na zo yi ba. Dama na zo in ga yaya ne.
Yayan ku ai ya fita. In akwai matsala ki sanar da ni.
Ba komai. Dama kawai ina son ganin shi ne.
Ba gaskiya ba ne, Habiba. Ga abubuwan da yake faruwa sun bayyana a fuskanki. In akwai wani abu ki sanar da ni, zan iya miki abin da kike so.
Ban so ba. Ina ma a ce ban zo duniya ba. Ina ma a ce ba mutum aka yi wani ba.
Subhanallahi. Habiba, me yasa da iliminki da tunaninki zaki dinga furta irin wannan magana? Bayan kin san duk abin da ya tsanani yana tare da sauƙi?
Wannan tsananin mutuwa ya fi shi sauƙi saboda ba mai karewa ba ne.
Subhanallahi. Me ya faru?
Dan Allah dan Annabi Suwaiba. Dan Allah ki taimake ni, ki taimaki rayuwana. Idan yayan sai zo ki faɗa mishi halin da yake ciki. Na yi iya ƙoƙarin baki in ɓoye wannan sirrin, babu wanda ya sani, amma ba zai yiwu ba. Dan Allah dan Annabi ki ce mishi faɗa.
Zo ki zauna.
Suwaiba, wai sai yaushe Abdullah zai yi hankali? Sai yaushe Abdullah zai girma? Ki duba duk shekarun da Allah ya bashi amma bai yi hankali ba. Ki duba 'ya'yan da Allah ya ba mu, ba zai gode wa Allah ya canja halayensa ba.
Ina zuwa. Kai min kicin ko? Je ki kicin. Habiba, dan manzon Allah, dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ki kwantar da hankalinki. Ki cire wannan damuwan daga cikin ranki. Insha Allahu komai ya zo ƙarshe, zai wuce tun da kin faɗa.
Dan Allah dan Annabi, na zo ki taimake ni, ki taimake rayuwa. Ki faɗa wa ɗan uwansa halin da yake ciki. Na yi iya bakin ƙoƙarina da na ɓoye wannan abin ba tare da kowa ya sani ba, amma ya citira, ba zai yiwu ba.
Ai dole. Sirrin mata ai namijinta ne, sirrin miji ma na matarsa ne. Ki kwantar da hankalinki, wallahi zan sanar da shi. Kin ji?
Ni dai wata shawara da nake so na baka.
To, ina jin ki.
Shawarar nan kuwa ita ce. Wannan yarinya tun da dai ga inda ta fuskanta ta damu. Abin nan yaƙi, me zai hana? A barta ta auri wanda take so mana. Ni dai shawarar da.
Dakata da Allah. Abin da nake so in gaya maki, ni dama na san wannan shi kike so ki faɗa min. Magana da zaki kenan. To ina so ki natsu, ki fahimci magana da zan yi maki. Wannan ba zai tasiri a gare ni ba. Tunda na ga yarinyar na dama tana ta ɗan tsalle-tsalle haka, to na san cewa bakin ku ɗaya. Ni ba zan taɓa canza alƙawarina ba. Abin da na sani yake bisa alƙawarina, Aminu shine wanda zai auri Habiba. Ki san wannan. Kuma ni ba zan taɓa saɓa wannan alƙawarin ba. Amma idan har da ke da ita kun canza daga kan tsarina, to saƙo ne zan baki ki gaya mata. Ta nemi wani uban, amma ni ba ni ba.
A'a.
Wannan magana.
Alhaji, wannan abun fa bai kai ga haka ba, ka yi haƙuri don Allah. Wannan a magana dai bata kai ga haka ba, ni dama shawara zan baka, tunda kuma ba za ta yiwu ba shikenan, Allah baka haƙuri. Abin da kace za a yi shi za a yi, ba shikenan ba. Ita ma sai ta yi haƙurin.
Mami, ba har yanzu Abba bai sauko ba ne? Wai shi zai fahimci halin da nake ciki ne, Momi?
Habiba, in za ki haƙura da Abdullahi, ki haƙura da Abdullahi. Dan kin ga mahaifinki gani yake yi ina goya miki baya.
To Momi, idan baki taimake ni ba wa zai taimake ni? Dan Allah da Annabi ne ki fahimtar da shi.
Ta ya zai fahimta? Ta ya kika ga zai fahimta, Habiba? Ki duba fa ki gani fa, mahaifinki shekaran mu 30 da shi, amma bai taɓa kawo abu na bijire masa ba. Ba mu taɓa yi ba. Duk abin da ya kawo ya ce shi ne daidai, shi ne a gurina, komai kyansa komai rashin kyansa. Na yadda na ɗauka. To amma yanzu wannan maganar taki, Habiba, ta Ta ɗauro yanzu yana ganin kamar cewa ta fara ja mana matsala da ni da shi.
Gaskiya ba zan iya ba. Gaskiya ba zan iya rabuwa da Abdallah ba. Ina son Abdallah.
Habiba, ina so in shaida miki, idan dai ke ‘yata ce, ni na haife ki, kuma zan iya gaya miki ki ci. Ki haƙura da abin da mahaifinki ya zaɓa miki.
Idan na rabu da Abdallah ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba a rayuwata. Duk me za ta rabu da shi?
To shi kenan. Ba dai kin kafe ba? To na ga mai gaskiya tsakaninki da shi. Ni dai ba hannuna a cikin maganar nan kuma babu kafata a ciki, babu ruwana. To zo zo zo. Salamu alaikum. Waya, wuce zauna a nan. Bismillah, zauna zauna. Alhaji gata.
Habiba. Wai ina so in tambaye ki. Me kika yi wa Aminu ya janye haka da sauri?
Ba abin da na yi mishi.
Ke? Ki faɗi abin da kika yi. Ki faɗi abin da ya faru, in ba haka ba Allah zan buge ki.
Wallahi Umma babu abin da na yi mishi.
Habiba, kina son Abdullahi ko? Zan aura maki Abdullahi. Amma akwai sharaɗi guda. Idan kin yarda da wannan sharaɗin, to zan aura maki Abdullahi. Ko da wasa, kar ki sake ki zo nan gidan ki ce za ki kawo min ƙorafi Abdullahi maki wani abu. Ko menene yake faruwa a tsakaninku, kar ki sake ki ce za ki zo wurina ki kawo min ƙorafin cewa Abdullahi maki wani abu. Kin yarda? Kin yarda da wannan? Kin yarda da wannan? Alhamdulillah. To, Rabi ki fa zama shaida, kin fa ji abin da ta faɗa. Kin ji da kunnenki ko?
Na ji.
Ita ta faɗa ko? Masha Allah. Habiba, to ki ce da Abdullahi ya fito akan magana aurenki. Na ba shi sati 2. Ki faɗa masa wannan. Zance ya wuce. An gama wannan magana.
Habiba. Habiba, yanzu kin tabbata yaron nan mutumin kirki ne. Kar fa a zo fa abin nan fa ya zo fa bai daɗi ba, kin ji fa abin da mahaifinki fa ya faɗa.
Wallahi Umma ba abin da zai faru. Kin san hankalin shi kuwa? Kin san yadda Abdullahi yake so na Umma? Wallahi ba abin da zai faru.
To shi kenan. Allah ya sa kai ya faru.
Alhamdulillah, wallahi Umma ba abin da zai faru. Wani lokacin idan na zo na shiru sai in ga kamar yana da alaka da kin bin zaɓin da iyayena suka min, duk shi yake ta bibiya na.
Allah ya rubuta sai kin aure shi. Saboda haka ba duka maza ma suka taru suka zama ɗaya ba. Kowa da irin halinsa. Dan manzon Allah ki haƙuri. Ki yi haƙuri.
Ba za ki gane ba, ina cikin baƙin ciki. Ina cikin tashin hankali. Ba na gane zaki, ba na gane ɗaci. Ba na gane zafi, ba na gane sanyi. Ba za ki fahimce ni ba. Wallahi ina cikin tashin hankali.
Haka ne, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, Habiba.
Hai, wayyo Allah. Me yasa rayuwa take min haka? Me yasa rayuwa take wana ni? Da iyalina da komai.
Abdul.
Na'am.
Kakka ce min baka jarraba ba.
Kan yi fa baka san damuwata ba ne, ni wannan abun ba wani magani da zai iya min.
Ba so nake in sani ba Abdul. Dan na san kana cikin ɓacin rai.
To ai maganin ɓacin rai nake yi ma.
Anya ka jarraba da kyau?
Na gaya ma na jarraba amma ni
Abdul, Ita za ta fitar da kai daga cikin wannan ɓacin ran da kake ciki.
ban sani ba.
Ita za ta yaye ma wannan abin da ke damunka.
Ka tabbata?
Ni na gaya ma ka jarraba.
Shikenan, tunda ka gaya min haka zan jarraba.
Abdul, just try.
I go try am, no worry.
Zan je neman Audu.
Audu.
Wata wuta. Baba. Ana fashayewa daidai isa wa.
Kai ba yaushe za ka ajiye min dalan kena ne? Yaushe za ka ajiye min dalan kena ne?
Alai, bari in kira abokina kaji.
Ko da yaushe ku ce wani aboki aboki, ko da yaushe aboki ne zai dinga shayar da ku.
Eh, gaja ne kai, ba ka gane. Rubula ne. A riƙa daga ma kafa.
Bai ɗaga ba.
Muga?
Aga.
Ya za mu yi haka da kai ba?
Ya ba za mu yi haka da kai, me zan baka? Ai na fara rage asara ne.
Zai zo ya baka.
Aga, ka ta ne mata kuɗi. Ka ne mata kuɗi.
Wani irin kai mata kuɗi? Kai.
Kada Allah ba ni waya ta da Allah. Kai, ba ni waya ta da
Saurara mana.
Ka ba ni waya ta na shi.
Aga. Allah mu ware.
Ka bari mana. Kai.
Kai. Aga.
Kai yawa ne fa da Allah ba.
To ka biyo ne kwata mana.
Kai, duk ku ware. Aga ware.
You are under arrest.
Aga. Iska ne.
Na za ka je?
Aga.
Kai, shut up my wanka za ka ci wallahi. Na za ka je? Kai, Wuce mana, let's go.
Let's go. Aga.
Kai.
Wannan kamar shigen kalar waccan da kika ɗauka ko?
Wallahi.
A to amma
Wa kake wa tsaki haka? Ka ɗauka mana.
Wa kika san zan watsaki?
Kana nufin Abdullahi?
Shi ne mana.
To don Allah ka ɗauka.
Mafi yawanci lokutan kiran ma ba shi ike ba. An dai kika kiransa ni ba alheri ba, ni ba son kiransa nake ba wallahi lokaci da yawa wallahi. Alo.
Alo? A ba shi ba ne. A to ya ruwanka da waye? Kawai ni kayana ya sha bai bani kuɗi na ba na riƙe wayarsa. In kana son wayarsa a kawon kuɗi na kilo 3.5.
A ina ne?
Eh, da ka sha kwana nan ƙasan gangare za ka saman karkada mu.
To shikenan, ga nan zuwa. Kin je nan abin da nake gaya miki.
Na za ka je?
Rigima ce ya je ɗebo, yana nan ya karɓi kayan mai sai da kayan ma ya riƙe wayar a hannunsa ma sai an biya shi ma kuɗinsa tukunna ma zai bayar. Ɗauki wannan ɗin mu gani in ta yi. Ta yi wannan ɗin?
Ta yi.
To mu je mu biya mu abin nan kawai.
Mama, wai yaushe baba zai dawo ne?
Ke, kukan me kike ki kuma?
Kinga, gashi amshi ki sha. Baba. Na ce amshi ki sha. Haba Khadija, wai ya kuke so in yi ne? Ai na kuke so in saka rayuwata? Dan Allah dan Annabi. Da rayuwanku zan ji ko da yunwanku zan ji ko ku da halin da mahaifinku ya sa ni ciki?
Anti, duk waɗannan abubuwa ne da ya dace ki sa su a rayuwa. Kawai ki watsi da su, Allah zai maganin komai.
Haba Sani, ka ji bayan da suke tambaya ta, ya suke so in yi? Da su zan ji ne ko da yunwan cikin su zan ji ko da rayuwar da mahaifinsu ya saka ni ciki? Saboda Allah, saboda Annabi.
Damuwar ki fa ba za ta yi maganin halin da yake ciki ba. Kawai sai dai mu masa addu'a, Ubangiji Allah ya yi masa. Wannan shine mafita.
Yawa, bismillah mana.
Ni ne?
Eh, kai ne mana.
Kai mun tashi ne na kana cewa ji mana.
To ni na ma kama da wanda suke zuwa nan gurin su yi mu'amala da kai. Yanzu na ko ba kai ne muka gama waya da kai ba ne kai muka kwatanta nan.
Ok, to ai magana za ka yi amma ka dinga cewa ji mana.
To karatun bebe ka ji ina ma ba magana
To kuma ba karatun bebe yake mun ba, ni zan gane Hausar taka ne.
Ina wayar take?
Ga ta nan. Ga wayan nan.
Nawa ne kuɗin?
35 ne. Ya sha ne bai biya ba. Akwai kodin kuma akwai eh.
Gashi.
Ka san masu sha ba kama gare su ba, kowa in ya zo karɓa yake ya wuce.
Ko ba kama da yan tasha ta nuna ka.
Ka rinka bi a hankali kai ma.
Wallahi ba ba kowa take nuna ba wallahi.
To shikenan. Allah ya shirye ku.
A jamar kunne kuma dan gaba wallahi na buga mauka yayi wasa ba a ci a ware.
Da ka kwana a gurin 'yan sanda kuwa.
Ki yi haƙuri kin ji Khadija. Insha Allah abban ki zai zo kin ji?
Na gaya mata ma in bata kuka ba zan siya mata chocolate. Kuma ɗazu ɗazun nan ma muka waya da abbanta, ya gaya mai yana ta mata siyayyar kayan wasanta. Kuma in ya zo tare kina kuka fasa baki zai yi. Anti, kamar muryar yaya nake ji, ko ya dawo?
Ai ba kamar ba ne ba. Hayaniyan ne.
To haka ne, bari in je in duba ko shi ne ko?
A'a, ka bari mu je mu duba tare.
A'a, kwantar da hankalinki, ni ba na son kina damuwa. Bari in je in duba in gani abin da ke ciki sai in gaya miki ko?
Kada ka damu, ai idan da sabo na riga na saba. Ai ba sabon abu ba ne a wajena. Za mu
Bayan ina da arziki na da komai ku dinga ce min ɗan shaye-shaye ne ni, ba abin da na ajiye, kuma na san ina da komai, ba abin da na haɗa. Wallahi ƙarya suke wallahi.
Ya ka
Na haɗa komai da komai, ya za su riƙa ce min ban da shi?
ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya wannan wani irin hali ka shiga? Wani irin yanayi ne wannan haka yaya?
Wannan hali, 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 ai ba wai shi ce hali zanen dutse ko ba ka gane ba ne.
Matso ka yake riƙe mamanki. Inna lillahi wa inna
Hali. Wai cewa suke ba ni da rufin asiri. Wannan ba gidana ba ne. Ga matata, ga 'ya'yana, ga komai ina da su. Komai ga shi nan na haɗa. Riƙa cewa wai ban da komai. Ai wallahi ƙarya suke wallahi.
Ki yi haƙuri ki cire wannan damuwa a ranki. Babu wani abu da damuwa za ta haifar miki illa ta sa miki wani ciwo wanda baki da shi. Ki yi haƙuri ki fawwala komai ga Allah. Ki yi tunani kamar yadda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yawaita kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yi haƙuri. Ga wannan wayar. Nuhu ne ya ban ita. Ya ce yana jin kunyar ya kalli fuskar iyalin Abdallah. Ba zai iya zuwa inda kuke ba. Shi sa ya bani ya ce in kawo muku.
La la la, kaddara ko sanadi.
Alhaji, duk na ji abin da Abdallah ya maka. To amma sai dai ina neman masa alfarma. Ah, Alhaji, wato Abdallah na farko maraya ne. Na biyu akwai iyali a ƙarƙashin Abdallah. Idan muka bari ya tafi a haka cewar ya rasa wannan aikin, abubuwan akwai abin tausayawa da yawa a cikin abin. To shi ne na zo domin in nemi alfarma. Na yadda abin da Abdallah yake bai dace ba, kuma ya ƙuntata maka a kan irin haƙurin da ka yi a baya. Amma dan Allah ka yi haƙuri, kamar yadda shi bakin aikinsa. Abin da nake roƙo a wajenka Alhaji.
Ɗan dakata Alhaji, ban katsi hanzarinka ba. Idan Abdallah yana da iyali sai wulaƙanta kansa. Idan Abdallah yana da sana'a sai wulaƙanta kansa. Idan Abdallah yana da gata sai wulaƙanta kansa. To billahi lazi idan duk garin nan Abdallah yana kula da su, bai kamata ya wulaƙanta sana'arsa ba. Mutum dubu nawa ne suke neman sana'a su riƙe ta da mahimmanci ba su samu ba. Mutum dubu nawa ne suke neman abin da za su ci a kullum wayewar gari, Abdallah ya samu sai wulaƙanta? Abdallah ya wuce matsayin da za a ce za a ɗauki bulala a zane shi don ya ji zafi ya gyara, sai dai ya yaro, ba wai a yi masa ba. Abdallah a kamfanin nan ya kai matsayin ya horar, ba dai a horar da shi ba. Sannan kuma maganar tarbiyya, ya kamata a ce a gida aka tarbiyyantar da shi ba a ofis gurin aiki ba. Saboda nan gurin neman abinci ne. Saboda haka ba zan karɓi uzurinka ba domin na riga na sallama Abdallah.
Alhaji, ba na zo nan don in tirsasa ka ko in maka dole akan hukuncin da ka yanke ba ne. Na zo ne ka daure Alhaji. Ka duba lamuran, ka duba halin da iyalinsa za su shiga, ka tausaya, ka taimaka.
Alhaji, bari in gaya maka wani abu. Idan duk garin nan a ƙarƙashin kulawar Abdallah suke, to na sallame shi. Ba zan biye masa ni in ɓata nawa ba.
Duk na ji wannan Alhaji. Ina so ka ƙara dubawa. Kamar yadda yake a addinance, duk mutumin da ya gane kuskurensa ko kuma ake kyautata masa zaton shiriya, to ana so kai ma ka yi haƙuri akan abin da ya kasance. Ba ina so in tirsasa ka ba ne Alhaji, ina dai ƙara neman alfarma ne a wajenka, ka taimaka.
Alhaji, bari in gaya maka wani abu. In dai akan Abdallah ne, na haƙura. A nan masana'antar so biyu nake jan kunnen kowa, amma shi na ja nashi so biyar. Saboda da ƙarshe ina masa fatan alkhairi. Sannan ina so in sanar da kai cewa tuni na cike gurbinsa da wani. Kunnen ƙashi ne da shi? Wane ne shi? Idan har ban sallame shi ba, ni zai ɓata min nawa garin.
To shi kenan Alhaji.
Kaddara ko sanadi. Komai idan za kai ka kula da duniya. Ka tsaye da zuciya guda ɗaya da gaskiya. Tarbiya ita shuka ce ta gaskiya. In an yi mato kai ma kai wa wani duniya.
A a a a. Kamar?
Hajjaji masu gida.
Kwana biyu shiru.
Wallahi tallahi ya gidan.
In ce dai lafiya.
Ah, lafiya ɗala wallahi tallahi.
Ikon Allah. Wallahi kwana shiru.
Allah wallahi.
Kwana biyu shiru ban ganka ba.
Wallahi ya gidan.
Lafiya ƙalau.
Kalau dai ko?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah.
Sannu fa ya kowa da kowa.
Wallahi lafiya lau wallahi.
Ka ɓuya abinka.
Ina harkokin ne sai an hankali, ina mai gidan?
Yana ɗaki yana bacci.
Bacci?
Waye kuwa bacci yake?
Bai je aiki ba ne?
Aha. Dama ai wata rana yana ɓata irin wannan lokutan sannan daga baya shirya tafi ofis.
Je ki ce masa sauni ne.
Bari Umar magana.
Kina na abin gi.
To ina zan je? Ko in ce to ina kake so in je?
Allah sarki.
Iko Allah.
Kamal. Barka dai.
Ka daina zuwa aiki ne?
Ya za ka yi min irin wannan tambayar?
Yau na ga rana aiki ce, amma kuma na zo an ce min bacci kake yi. Ka san ko ƙarfe nawa yanzu?
Kaga. Shi kenan kuma kawai sai ka yanke mun hukunci? Haba.
Baka da wata hujja da zaka faɗa min, saboda duk wani lokaci sauraron ka ma bata lokaci ne. Ko kana tunanin ban san abin da kake yi ba ne? Kawai fa na zuba maka ido ne kawai ina kallon ka.
To yanzu abin da kake faɗa, wa ya gaya maka haka?
Labarin duniya ba ɓoyuwa. Kuma duk abin da kake tunani a fuskokin iyalanka na gani. Ba ka tunanin cewa irin wannan abin da kake a cikin rayuwarka a duniya, idan ka mutu kana yin sa, ba za ka sadu da rahamar Allah ba? Ba za ka samu kyakkyawan zuwa lahira ba? Ya dace a ce ka kanka faɗa. Ka daina irin wannan abubuwan. Ko kana ji duk abin da kake ban sani ba, kuma duniya ta sani. Kana cutar da kanka, kuma kana cutar da iyalanka. Wai shin yaushe za ka gane shan giya haramun ne ka daina ta?
Kamal, ni fa.
Kaga, dakata. Allah ya hani da shan giya a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 90 zuwa ta 91. Haka aka samu Sayyidina Umaru radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da ayar ta sauka ya ce in ta haina mun hannu.
Ya Abdullahi, ya kamata ka taƙaita damuwarka, domin wannan abubuwan da kake yi ni na san bayan kanka ba ne. Wataƙila haka ƙaddararka ta zo a rubuce a cikin rayuwarka. Amma ina maka fatan sauyi ya darfafi rayuwarka ta kowane yanayi. Insha Allah wannan zai zama tarihi. Kuma kai ma ka dinga sawa a cikin ranka kana roƙon Allah, Allah ya yi maka, saboda wannan masifa ce babba. Ina jin zafi duk lokacin da wani ya kalle ni ko ya kalli 'ya'yanka ya musu gorin irin yanayin da kake ciki. Ubangiji Allah ya kawo maka shari'a ta kowace hanya.
Ƙaddara ko sanadi, kuma idan za ka yi ka kula da duniya, ka tsaye da zuciya guda ɗaya da gaskiya.
Ki yi haƙuri. Ki sani aurenki da bawan Allah nan daga ke hashi muƙaddari ne.
Wallahi tallahi ba kaddara ba ne, ɗorawa kai ne. Mutum sai je ya yi mu abinsa sai ɗora kansa abin da Allah bai ɗora mishi ba.
To tunda kin san haka, ba sai ki ci gaba da masa addu'a ba, Allah ya dawo da shi hanya madaidaiciya ya daina yin wannan ɗabi'a?
To ai kullum ina mishi addu'a, amma abin ya tira. Kullum abubuwan da yake aikata gaba yake ba baya ba. Ni ba kaina nake ji ba, wallahi ƴaƴana nake ji musu.
Ki sani Habiba, babu wani mutumin da ya imani da Allah ba tare da Allah ya jarabce shi ba. Wannan faɗan Allah subhanahu wa ta'ala ne da yake cewa duk zuciyar da take jin tsoro na kuma take kyautata mu, ba zan taɓa bari ta taɓe ba.
Na gode, Allah Ubangiji saka da alkhairi.
A'a Habiba, me abin godiya a nan wajen? Ina aka baro yara kuma?
‘Ya'yanki suna can da Sani suna wasa, na baro su a gida.
Ai ina zaton Khadija za ta biyo ki.
Ta yi yunkurin za ta biyo ni, amma na ce mata a kin san ba kowane magana ba ne zaka dinga yi a gaban yara.
Gaskiya ranka ya daɗe. Wannan abin yana ban mamaki.
Abin ne abin takaici. Iliminsa bai haifar masa da komai ba, da wayewar da yake da ita ba ta masa amfani ba.
Ni dai irin wannan abin sai na ga kaman da sa hannun abokai ko?
Babu wasu abokai da ma hali, kuma zama da maɗaukin kanwa fa da ake cewa yana sa farin kai. Gaskiya ni bai daina sa farin kai ba. Sam, sai dai zuwa kai ka shiga kanwa ka damalmala kanka a ciki, sai ka ga farin a kanka. Ni ina ganin a wayewar da Abdallah yake da ita, ya wuce a ce aboki zai iya ɗora shi wani abu. Ni ban ɗauki matsalar Abdallah wai abokai ba, abin da na ɗauke ta sa kansa ya yi, kuma yana ganin abin da yake girba akan wannan rayuwar da ya ɗora kansa. Kada ki manta ni da kike gani ina da abokai da yawa. Ke a yau barin gaya miki, ina da abokai 'yan shaye-shaye. Me yasa ni ban shigo ina muku tambele a cikin gida ba?
To amma ranka ya daɗe, ƙaddara fa.
Ko sanadi ba? Ƙaddara ko sanadi. A wannan abu da yake faruwa da Abdallah sai dai mu ce sanadi da sa kai, amma ba magana ƙaddara a cikinsa.
To gaskiya ni na fara tsinkewa da rayuwar nan. Kawai dai yanzu namiji in zai yi abokai ya san da su waye zai yi abokantaka. Haka ma mace in za ta yi ƙawaye ta san da suwa za ta yi ƙawance.
Ina so ki gane Allah baya ɗora bawa abin da ya fi ƙarfinsa, sai dai bawa ya ɗora wa kansa, kuma in ya roƙe shi sai ya yafe masa. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta. Shin Abdallah ya kare kansa da iyalansa daga wuta? Wannan abin da yake yi zai iya haifar da wani abu da zai Jefa iyalansa cikin hatsari da ma'ana bai amfani da wannan ayar da Allah ya faɗa ba. To kin ga akwai hatsari mai yawa a tare da shi.
Wai kai Abdallah, wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wani irin abu ne? Wannan rayuwar da kake cikinta babu wani abu a cikinta. Wannan abin da kake ya dace ka daina. In baka daina dan kanka ba, ya dace ko dan iyalanka ka daina irin wannan abubuwan da kake yi.
Kaga Kamal, wannan abin fa lokaci nake buƙata. Ni ma na san ba daidai ba ne, idan kuma lokacin nan yayi dole in daina.
Lokaci? Wato idan mala'ikan mutuwa ya zo maka sai ka ce da Allah in zai ɗauki ranka ya ɗan baka lokaci kenan ko?
Subhanallahi, ya kake min irin wannan fatan? Kai da ya kamata ka taya na addu'a tunda na ce abin nan zan daina?
Ba fa maganar za ka daina. Wannan ita ce shawara ta da kai ta ƙarshe. Idan ka ɗauka kanka, idan baka ɗauka ba ni dai na fita hakinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Alkamru ummul kaba'isi. Ita giya ita ce uwar dukkan wani ƙazance-ƙazance.